Ina masu fama da ciwon haƙori, idan da tsutsa, idan da datti, idan ya kumbura, duk zai sake. A ciwon haƙori wani lalura ne da ke da jarabawa sosai. A yau zan ba da magani na ciwon haƙori, mace ne, namiji ne, yaro ne, babba ne, tsoho ne, tsohuwa ne, in Allah so da za a dace. Kowa ya san cewa sassaƙen ararraɓi, amma sassaƙe za ka nema. Na ba da wasu na gari, amma wannan sassaƙe ne. Idan ka nema sassaƙen ararraɓi, sai a nema jan kanwa. Ɗan ɓantali za a jefa shi a ruwa, sai a dafa shi ya ɓararraku ya ɓararraku. Ruwan kar ya yi zafi ya tafasa wanda za ka riƙa kurkurewa, kar ya cutar da kai. Sai ka riƙa kurkurewa kana zubarwa, kana kurkurewa kana zubarwa. Idan da tsutsa, idan da datti, idan ya kumbura, duk zai sake. Na biyu shine kuma garin wana ruwan, sauran ruwan da ka dafa ɗin za ka tsiyaye, sai ka riƙa shan shi, kana shan shi, kana sha, amma sai ka ci abinci sai ka sha. In Allah so ya yarda, in dai haƙori ne, bawan Allah, kowane iri za ka rabu da shi bi iznillahi. Saboda haka a mana like, a mana sharing, ya zama cewa al'umma sun amfana, dan da dama abin da yake damun jama'a kenan, ciwon haƙori, ciwon haƙori, ciwon haƙori. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba da ladan masu sharing, Allah ya ba ku lada. Mu da muke bayarwan, Allah ya ba mu lada, Allah ya sa mu aljanna firdausi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.